A halin yanzu ƙasar Amerika ta bayyana ta shirya sojojin ta tsaf, kuma ta yi amfani da jiragen ruwa na yaƙin ta domin farmaka ƙasar ta Iran, a daidai lokacin da ƙasar ta Iran take ci gaba da maidawa ƙasar ta Amerika martani. Duk da cewa shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump da kuma ƙasar ta Amerika sun bayyana cewa sun yi ƙudurin su na tura sojojin ƙasar ta Amerika zuwa cikin ƙasar ta Iran, amma kuma sun fasa sakamakon wasu dalilai, amma kuma a yanzu sun sake dawowa. Amma kuma a yanzu sun sake fitowa da sabon salo, domin ko kamar da ƙasar ta Amerika ta bayyana cewa za su yi amfani da jiragen ruwansu domin kai wa ƙasar ta Iran hari a ta ƙarƙashin ƙasa. Sai dai kuma ƙasar ta Iran ta tuna ta maida wa ƙasar ta Amerika martani kan cewa suna jiran waɗannan sojojin ƙasar ta Amerika waɗanda suke yunƙurin zuwa cikin ƙasar ta Iran. Tuntuni a lokacin da wata hira da aka yi da wato ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Abbas Araghchi, da aka taɓa tambayar sa game da wato zuwan ƙasar Amerika ko kuma zuwan sojojin ƙasar ta Amerika a cikin ƙasar ta Iran, sai mai suna jiran su domin ba su tsoron su. To wanda wasu dama daga cikin mutane ke ganin cewa shine dalilin sun yafa ƙasar ta Amerika take shakka ƙasar ta Iran, har ta yanke shawarar za ta yi amfani da wato jiragen ruwa na yaƙin ta domin ta kai hari a ƙarƙashin ƙasa, wato ta yi amfani da sojinta wajen kai hari a ƙarƙashin ƙasa cikin ƙasar ta Iran, wanda ma ba mamaki kila suna shakka kamar idan suka kai hari a ta sama za a iya samun matsala, sakamakon yadda ƙasar ta Iran ta fitar da sanarwa kan cewa kimanin sojojinta miliyan 1 ne suka shirya tsam domin tunkarar dukkan wanda ya yunƙurin kawo musu hari, musamman ta hari ta hanyar sojoji. Ƙasar Amerika ta mace ba za ta yi amfani da wannan jirgin ruwan nata, wato jirgin ruwan na yaƙin ta, domin ta yi amfani da sojinta wajen ganin cewa ta kai wa ƙasar ta Iran hari a ta ƙarƙashin ƙasa. Sai dai kuma a ta ɓangaren ƙasar ta Iran ta bayyana cewa suna jiran ƙasar ta Amerika, suna jiran waɗannan sojin ƙasar ta Amerika da ƙasar ta Amerika take kirari kan cewa ta shirya tsatsaf, kuma a halin suna kan hanyar su zuwa wato cikin ƙasar ta Iran. Ƙasar ta Iran dai tuni ta gama shirya kan cewa idan suka shiga cikin ƙasar ta Iran za su yi amfani da wato ƙarƙashin ƙasa wajen farmaka ƙasar ta Iran. Babban abin ban mamaki, ƙasar ta Iran kuma ta shilanta wa ƙasar ta Amerika kan cewa ba su shakkar su, suna jiran su su zo su kai musu hari a ta ƙarƙashin ƙasa. Me hakan ke faruwa ne, kuma me hakan ke nufi? Tun da shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya yi ikirari kan cewa za su ci gaba da ƙudurin su na ganin cewa sun tabbatar da cewa an kakkaɓe mulkin addinin Musulunci a cikin ƙasar ta Iran, ba za su taɓa saka ido wannan abun na ci gaba da faruwa, musamman mulkin addinin Musulunci a cikin ƙasar ta Iran. Wato wannan abun ya gama ɗaure mutane da dama kai. Shin a yanzu kimanin sojoji nawa ne ƙasar ta Iran ta shirya? Kimanin sojoji nawa ne ƙasar ta Amerika ta shirya? Yaya wani shiri ne ƙasar ta Amerika ta yi? Babu wanda ya sani. Ƙasar ta Iran za ta yi amfani da makamanta masu linzami wajen farmaka waɗannan jiragen ruwan da aka turo mata, ko kuma za ta bar waɗannan jiragen su ƙaraso ne? Idan suka ƙaraso cikin ƙasar su, sai su yi amfani da basirarsu ta yaƙi su farmaki waɗannan sojin ƙasar ta Amerika. Duk da cewa ƙasar ta Amerika, ƙasar ta Iran tana da wato makamai masu linzami masu matuƙar ƙarfin gaske waɗanda za su iya kai hari akan jirgin ruwa wanda ke tunkarar su. Jirgin wanda ya kasance ya kwaso sojoji bila adadin wanda ba a faɗi adadin su ba, wanda ƙasar ta Amerika ta shirya su domin kai farmaki a cikin ƙasar ta Iran, domin ganin cewa fa buƙatun ƙasar Amerika da kuma shugaban ƙasar ta Amerika har ma da firaministan ƙasar Israel Benjamin Netanyahu sun gama cika. Amma fa duk da haka ƙasar ta Iran bata raunata ba, kuma bata karaya ba, bata ji tsoro ba. Ta bayyana suna jiran waɗannan sojojin da suke yunƙurin kawo musu hari a ta hanyar ƙarƙashin ƙasa domin ganin cewa sun samu burukan sun gama cika, kamar dai da shugaban ƙasar ta Amerika ya yi ikirari. Tuntuni dai shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi ikirari kan cewa za suna da ƙarfi kuma suna da ikon da za su ƙwace man fetur ɗin ƙasar ta Iran daga ƙarƙashin ikon ƙasar ta Iran, wanda suka ƙasar Amerika ke zargi kan cewa, ke tunani kan cewa idan dai man fetur ɗin ƙasar ta Iran ya kasance da ita, hakan zai ƙara mata ƙarfin tattalin arziki kuma ya ƙara ba su ikon ci gaba da ƙera makamai sakamakon kuɗin da za su dinga samu. Duk da cewa 'yan kwanakin nan da na gabata ƙasar ta Amerika ta cire wa ƙasar ta a wato Amerika ƙasar Iran takunkumi domin ƙasar ta Amerika ta samu man fetur, wanda hakan ya ƙara wa kuɗin ƙasar ta Iran kuɗin shiga, da kuma matakin da ƙasar ta Iran ta ɗauka na wato rufe mashigar ta Hormuz har ta sanya maƙudan kuɗaɗe kimanin wato dala miliyan 2, kimanin dala miliyan 2, wanda idan aka juya su kusan kuɗin Najeriya magana ake ta kusan naira biliyan 3, waɗanda su ne kuɗin da wato su ne kuɗin da ƙasar ta Iran ta sanya ga dukkanin wata ƙasa wacce ta kasance ƙasar Amerika ce, ƙasar Israel ce, ko kuma wata ƙasa ce wadda ta kasance tana ƙawanceceniya da ƙasar ta Amerika. Dole ne sai sun biya waɗannan kuɗin kamin ƙasar ta Iran ta yarje musu, ta ba su dama su shiga, wato su bi wannan mashigar ta Hormuz su wuce da mai. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump hankalinsa ba a tsaye yake ba, domin kuwa irin waɗannan matakan da yake ɗauka, yana ɗaukar su ne, shin ko wannan abin da yake ɗauka a ƙasa za ta cimma ruwa? Duk da cewa babu karaya, babu alamar tsoro a tattare da ƙasar ta Iran, har ma take kirari kan cewa ta shirya tsab domin tunkara waɗannan sojojin. A yanzu dai tun dai aka bayyana fa, wato jirgin ruwa na yaƙin ƙasar ta Amerika yana kan hanya kuma ya tunkari ƙasar ta Iran. Shin shugaban ƙasar ta Amerika Donald Trump ya kusan abin da yake tunkara? Ya kusan abubuwan da suke tunkara? Ƙasar ta Amerika ta san abin da take tunkara. Za su kai hari ne a ƙarƙashin ƙasa, a cikin ƙasar mutum wanda ke da matuƙar ilimi, ya fi ka sanin abin da ke cikin ƙasarsa, ya fi ka sanin hanya, mashiga, maɓuya, maƙarƙashiya, ya san duk. Tabbas ba mamaki akwai wani abu da ƙasar ta Iran take ƙullawa, wanda tun lokacin da ake musu kirari za a turo sojoji, za a turo sojoji, babu wata alama kanta a zo a magana sulhu. Wani faɗi kawai suke, mun shirya, muna jiran ku, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Tabbas akwai wani abu da ƙasar ta Iran ta taka har take faɗin waɗannan kalaman, lura da irin matuƙar ƙarfi da kuma hatsarin sojojin ƙasar ta Amerika. Amma an gaya mata cewa za su zo, ta bayyana cewa bata damu ba, musamman a lokacin nan da wato ƙasar ta Amerika ta yi ƙari kan ba za ta turo sojinta kimanin 10,000, ƙasar Faransa ta yi ƙirari ita ma kan za ta turo sojinta kimanin 3,000 domin a kai hari a cikin ƙasar ta Iran. Amma ƙasar ta Iran ta faɗa musu kan cewa su kansu ƙasar ta Iran sun shirya sojoji kimanin miliyan 1 waɗanda za su tunkara waɗannan sojojin kimanin 3,000 da ake yunƙurin turo musu domin a yaƙe su. Hakan ya sanya salon ƙasar ta Amerika ya juya kan cewa za su tura kimanin sojoji su suka za su tura sojojinsu da jiragen ruwa a ta ƙarƙashin ƙasa, domin ta saman nan suna ganin cewa sojojin ƙasar ta Iran sun rinjayi, yawan sojojin ƙasar ta Iran ya rinjayi na ƙasar ta Amerika, duk da irin asarar da ake janyo wa ƙasar ta Amerika da irin mummunan asarar sojin da ake ci gaba da wasu sun raunata, wasu sun rasa ransu. Amma hakan bai sanya ƙasar ta Amerika ta ɗauki salon canja wannan tafiyar ba. Har yanzu dai ƙasar ta Amerika tana nan tana ci gaba, ta bayyana cewa za ta dakatar da ƙudurinta ba, ba za, duk da cewa dai ta yi wa ƙasar ta Iran ta yi sulhu, wato zaman tattaunawa, amma ƙasar ta Iran ta yi fatali da wannan, ta bayyana cewa ba za ta karɓi wannan tayin sulhun ba har sai ta tabbatar da ta kakkaɓe sansanin sojojin ƙasar ta Amerika da ke yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Duk da cewa dai a ta ɓangaren ƙasar ta Amerika akwai son zuciya da kuma son kai da take sanyawa game da wannan tattaunawar zaman sulhu, domin ko ƙasar ta Amerika tana gindaya kan cewa dole ne sai ƙasar ta Iran ta ci gaba, ta daina ci gaba da kera makaman masu linzami, kuma dole ne sai ta da cewa ba za ta ci gaba da ƙudurinta na yunƙurin mallakar makamin nukiliya ba, wato makamin ƙare dangi. Me zai faru? Lokuta kaɗan masu zuwa abubuwa za su iya canjawa, abubuwa za su iya faruwa. Shin menene ƙasar Iran ke shiryawa? Shin wani shiri ne sojin ƙasar ta Amerika suka yi? Wani irin shiri ne sojin ƙasar ta Amerika suka yi har suke da ƙwarin gwiwa da za su kai hari a cikin ƙasar mutum wanda su kansu suna da masaniya kan cewa wannan ƙasar ba ta kasance kan wallasa ba ce, musamman irin taku da kuma bugun da ƙasar ta a wato Iran ta yi wa ƙasar Amerika a yankin Gabas Tsakiya, musamman a kan sansanin sojin ƙasar Amerika da ke yankin Gabas Tsakiya? Me zai faru?